Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Maryam Sanda, matar da aka yanke mata hukuncin kisa a shekarar 2020 bayan da ta kashe mijinta Bilyaminu Bello. Dan tsohon shugaban APC na ƙasa Haliru Bello na cikin waɗanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya musu afuwa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Lamarin Maryam Sanda ya kasance ɗaya daga cikin fitattun shari'o'in kisan aure da suka fi ɗaukar hankali a tarihin Najeriya. Daily Trust ta tattaro cewa kotun ta same ta da laifin kisan da ganga bayan ta sokawa mijinta wuka lokacin saɓani tsakaninsu a gidansu da ke Abuja a watan Nuwamba na 2017. Bayan doguwar shari'a da ta ja hankali kasa baki ɗaya, mai shari'a Yusuf Halilu a watan Janairu na 2020 ya same ta da laifi kuma ya yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. A cewar sanarwar da mai magana da yawon fadar shugaban kasa Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na X, Maryam Sanda ta shafe shekaru 6 da watanni 8 a gidan gyara hali na Suleja. Yanzu haka ana sa ran Maryam Sanda za ta sake haɗuwa da 'ya'yanta biyu da ke zaune tare da danginta tun bayan da aka ɗaure ta. Duk da cewa sakin Maryam Sanda shine ya fi ɗaukar hankali, ba ita kaɗai ba ce ta ci gajiyar wannan afuwa da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi. Daga cikin mutum 175 da shugaban ƙasar ya tausaya ya yi musu afuwa, akwai Honorable Faruk Lawal, tsohon ɗan majalisa ne wadda aka same shi da laifin cin hanci a shekarar 2021. Ya riga ya kammala zaman gidan gyara hali kuma ya shiga cikin mutane da shugaba Tinubu ya yi masa afuwa. Akwai kuma shaye ɗan gwagwarmaya kare muhalli kuma marubuci, na daga cikin 'yan Ogoni ne da aka kashe a shekarar 1995. Sunansa ya bayyana cikin jerin sunayen da shugaba Tinubu ya yi amfani bayan rasuwarsa, bayan da aka gani ya dawo da adalci ga tarihin rayuwarsa. Soja wadda aka kama kuma aka kashe a shekarar 1986 lokacin rikicin siyasa, shi ma ya samu afuwa bayan rasuwarsa. Ana ganin dai wannan matakin na yi wa marigayin afuwa na iya zama tamkar wani gyara mai kyau a tarihi. A shekarun baya-bayan nan dai aka kama Farfesa Magaji Garba da laifin damfaran kuɗi ta hanyar amfani da bayanan karya, kuma kotu ta ɗaure shi a gidan gyara hali. Tsohon shugaban jami'ar tarayya na daga cikin mutanen da ke raye da suka shaki iskar yanci bisa ƙarfin ikon shugaban kasa na yin afuwa. Sir Herbert ya kasance shahararren ɗan kishin kasa kuma jarumi ɗan gwagwarmaya mai neman yancin Najeriya daga Turawan mulkin mallaka. Turawan mulkin mallaka sun yanke masa hukunci ne a shekarar 1913, amma afuwar da Tinubu ya yi masa ya dawo masa da hakkin da aka tauye masa da karni guda da ya wuce. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.